Take tana ƙara nanatawa, amma kuma duk da hakan ta kasa buɗe idanunta, sai dai ba su fasa ambaliyar hawaye ba. Ganin hakan ya tabbatar wa da likitan cewa ta dawo hayyacinta, don haka ya shiga kiran sunanta, amma ta ƙi daina addu'ar, ta kuma ƙi buɗe idonta. Ganin haka ya sanya Hashim ya ƙarasa gurinta tare da sunkuyar da fuskarsa daidai saitinta ta fuskar, ya kira sunan. Ne muka tsaya, ya ci gaba. Hashim ya ce, "Kai raɗina, buɗe idon kike gani, ni ne yayanki, na zo mu gaisa, daure ki kalle ni ko na ji sanyi, karki da mu gaisawa kawai za mu yi sai na wuce ki ci gaba da baccinki, kin ji kai raɗina?" Da jan haka ta yi saurin buɗe idanunta, ba wanda take kallo sai Hashim. Ta yi ƙarfin halin son ta miƙe zaune, amma sai hana ta, ya ce, "Ba sai kin wahalar da kanki ba, ki yi kwanciyar ki har ki ƙara samun sauƙi, kin ji? Ya jikin naki, me ke damun ki yanzu?" Da motsa baki da ƙyar tana kallonsa tare da zubar da wasu zazzafan hawaye. Ba abin da ya fito bakinta sai, "Yaya, na shiga uku, wai da gaske ne su abana sun yi hatsari dukansu sun rasu? Ka gaya min gaskiya tsakani da Allah, kar ka ɓoye min, idan ko mafarki nake to ka tashe ni na je na ga su ummana." Da riƙo hannunsa tare da girgiza shi, zuwa yanzu kukanta ya fara tsananta. "Ka gaya min gaskiya na ce, ya kai shiru, ko dai da gaske ne sun rasu? Idan haka ne to ina suke? Ka kai ni gurinsu, ina so na gansu. Ya kai magana, ka tausaya mun." Kuka ya matuƙar cin ƙarfinta, sai ta kawar da kai gefe tana mai kuka tamkar ranta zai fita, ji take tamkar ta haɗe zuciya ta mutu. Shi ma kansa Hashim ɗin kuka yake, so yake mata magana amma ya rasa me zai ce da ita. Yana so ya sanar da ita gaskiya, sai dai yana shakar yadda za ta ɗauki al'amarin, ganin har yanzu tana jin jiki bata gama warwarewa ba, don haka ya shiga tunanin ta yaya zai bullo mata. Likita ya shiga rarrashinta, daga bisani ya bar musu ɗakin ya nufi ofishinsa. Bayan fitarsa, Hashim ya ƙirƙiro murmushin dole wanda yake jin tamkar ya rushe da kuka don tsananin tausayinta. Ya ƙara matsawa kusa da ita, ya yi kiran sunanta har sau uku, amma ta ko da kallonsa bare ta amsa kiran nasa. Bai damu ba, ya ci gaba da cewa, "Kina bani mamaki wani lokacin. Ina tunanin kin yi wayo, kin kusa isa aure, ashe ke har yanzu karama ce ban sani ba. Dubi yadda kika tada hankalinki, kika tada na dukkanin wani masoyinki akan abin da ba shi kenan ba. Haba Kairat, me yasa tunaninki baya nisa? Me yasa kwakwalwarki take karanta miki wasiƙa jaki? Duk wannan tunanin da kike ba gaskiya bane." Sai ta katse shi cikin sauri, "Kar ka mayar da ni zautacciya, da kunne na ji an ce min su umma sun yi hatsari duk sun rasu, sannan ka ce tunani na ƙarya ne? To idan ƙarya ne meye gaskiya, kuma ina suke? Kuma ina suke? Ina son ganin su yanzu. Kawai na shiga uku, na rasa gata na, shi yasa nake ji a jikina wannan tafiyar tasu bata kwanta mun ba. Ashe abin da zai faru da su kenan? Wayo Allah, kai kaɗai ne gata na. Ta yaya zan ci gaba da rayuwa bayan ba farin ciki na?" Hannu ya sanya ya rufe mata baki ya ce, "Ba na so kina irin waɗannan maganganun. Sanin kanki ne dukkan mai rai mamaci ne, kuma su da suka riga mu ba su yi gaggawa ba, mu ma ba mu yi jinkiri ba. Duk wanda lokacin sa ya dole ne sai ya je, ko da ciwo ko ba ciwo. Ki sawa zuciyarki Allah ya fi son su, shi yasa ya amshi abinsa. Ba wani so da za mu nuna musu a yanzu da ya wuce addu'a, saboda ita kaɗai suke buƙata. Ai abin alfaharinmu ne sun gama da duniya lafiya, sun mutu lokacin da kowa ke ƙaunarsu, sun koma gurin Ubangiji kowa na yabon kyawawan ɗabi'unsu. Kar ki ga ɗimbin jama'ar da suka halarci jana'izarsu, mutane ne na ban mamaki daga nan ƙasar har sauran ƙasashen duniya. Ina ga wannan ma ya isa ya sa mu gode wa Allah, yana kuma nuni da cewa sun yi kyakkyawan ƙarshe da yadda Ubangiji kuma za su samu kyakkyawan sakamako. Bai kamata mu yi wa Allah butulci ba."
Kamata mu gode masa a kowane irin yanayi muka tsinci kanmu a irin wannan rudani. Domin kuwa rashin iyaye ba ƙaramar asara ba ce. Sai dai idan kika yi amfani da iliminki da kaifin tunaninki tare da dangana da kuma tawakkali, to da yadda Allah ba za ki ji wani sauyi a rayuwarki ba. Allah kuma ba zai taɓa bari rayuwarki ta tagayyara ba. Na sani kin yi rashi, ko kuma na ce mun yi rashi, domin ko wannan rasuwa ta kowa ce. Fatanmu Allah ya ji kansu, ya sanya aljanna firdausa ce makomarsu, mu kuwa ya sa mu cika da imani am. Don haka, don Allah na roƙe ki sanya wa zuciyarki salama. Duk yadda za ki yi ba fa za su dawo ba. Don haka da wani tada hankali gwanda mu yi tawakkali mu bar wa Allah komai, mu dage dai musu addu'a har iya ƙarshen tamu rayuwar. Ki dangana da Allah, na sani shi kaɗai ne zai baki kulawa fiye da wacce iyayenki suke baki. Na san kin san wannan, sai dai ina so ki ƙara yin imani da hakan. Sannan na miki alkawari duk rintsi duk wuya ina tare da ki. Da yadda Allah ba zan bari ki maraici ba. Ki ɗauka ni ne uwa kuma uba, haka ma mijin aurenki. Ki sa a ranki ni Hashim ba zan taɓa bari maraici ya zama silar rushewar kyakkyawar rayuwar da kika fara ba. Zan yi iya bakin ƙoƙarina don ganin na inganta rayuwarki. Ya ja doguwar ajiyar zuciya tare da kallon yadda Kairat ke ta faman sharɓar kuka, sai wani sauƙi ajiyar zuciya take. Ta yi matuƙar bashi tausayi. Ya ƙara kwantar da murya ya shiga rarrashinta da kalaman kwantar da hankali har ya samu ta tsagaita da kukan. A haka ya fita zuciyarsa cike da kunci. To bayan ya sanar da su Ummin Sudan irin halin da Kairat ke ciki, ya umarce su da su zo su ba ta haƙuri, watakila ganin su zai ɗan sanya mata zuciya. Ba tare ɓata lokaci ba kuwa suka ɗunguma dukkanin mutanen da ke gurin suka shiga aikin rarrashinta. Ba laifi ganin kakanninta ya sanya ta ɗan ji sanyi a cikin rayuwarta. Nan fa sauran mutanen da ke gurin suka sami damar yin mata ta'aziyya ɗaya bayan ɗaya. Da ƙarshe kowa ya fice aka batta tare da Ummin Sudan da kuma Saddiqa suka ci gaba da kula da ita. Hashim ba shi ya dawo asibitin ba sai bayan sallar isha'i, sakamakon karɓar gaisuwar da suke. Haka ma yanzu sun zo tare da Baffa da kuma waɗansu manyan aminan abbanta da manajojinsa duk don su duba jikinta. To haka dai Kaira ta ci gaba da jinya a asibiti tare da jimamin rashin iyayenta, inda Hashim hankalinsa ya rabu gida biyu, ɗaya na gurin karɓar gaisuwa, ɗaya na asibiti gurin Kairat, yayin da Ummin Sudan tare da Goggo Saratu suke jinyarta. Su mama iyani ana can ana iya yi gurin karɓar gaisuwa ita da mama Lantana. Ɗan gatan Baffa ma ba abin da ya dame shi. Tun ranar da aka yi rasuwar da ya ɗan sadu da ya ɗan yi kukansa, daga baya ya ci gaba da harkokinsa. A halin yanzu ko zama gidan baya yi, sai dai yakan je duba Kairat a asibiti, a ce wasu ai shi ma ba shi da lafiya tunda masoyiyarsa ba lafiya. To a ranar da za a yi sadakar bakwai na iyayenta, a rana aka sallame ta daga asibiti, da haka tun da safe Hashim ya je ya ɗauko su. Sai dai duk da sammakon da ya yi ko kafin su ƙaraso gida, tuni gidan ya cika da ɗan mutum. Kowa ka gani ya yi jigun yana jan casbi. Mota suna da ƙofar gidan, Kaira ta ji gabanta ya ba da dam. Ta yi sauri ta dafi ƙirjinta tana karanta addu'o'in tsari. Bayan sun yi fakin aka ce su fita, amma sai ta tsinci kanta da ganin jiri, don haka ta yi hanzarin riƙo Goggo Saratu tana faɗar, "Jiri nake gani, Goggo." Goggo ta ce, "Subhanallahi, bari na kama ki." Ta kama ta suka fito daga cikin motar. Ganin haka yasa Ummin Sudan ta kama ɗaya gefen suka nufi cikin gida. Gaba ɗayan matuwar sai ta koma sabuwa, duk wanda ke cikin gidan sai da ya tausaya wa Kairat irin kukan da take yi. Da haka aka yi sadakan bakwai, ‘yan uwa kowa ya kama gabansa, yayin da su Gwaggo Saratu suka ce su sai an kwana biyu sannan za su koma. Haka ma su Ummin Sudan suna nan. To.
To Kaira ta ɗau dangana tana zuwa makaranta tare da ci gaba da sauran al'amuranta, sai dai duk da haka kallo ɗaya za ka yi mata kasancewa tana cikin wani mawayacin hali tare da rashin kuzari sakamakon yadda duk ta fige ga rashin cin abinci, kai ga baki ɗaya ta sauya daga yadda ka santa. Duk da masu ummin Sudan suna iya ƙoƙarin su gurin kula da rayuwarta tare da taimakon Hashim wanda ya koma bakin aikinsa, sai dai wajibi ne duk hutun ƙarshen mako a gidan yake yinsa. Kuma ba laifi yana samun nasarar shawo kan Khairat da saki jiki su dinga hira. Yana yawan janta da hira don gudun kar tunani ya mata yawa. To ranar Lahadi da dare bayan sun kammala karin kumallo, kowa na zazzaune a babban falon ƙasa har da su Baffa da iyalansa. Kasancewar tun da aka yi rasuwar kullun nan cikin gidan suke hira, suna matuƙar kulawa da sha'anin Kaira tare da lallaɓa ta. Duk abin da ta ce za a yi to shi za a yi, ba mai musanta mata. Haka ma ta ɓangaren ɗan gatan Baffa yanzu ya daina damunta, ba ma ruwansa da ita, harkar gabansa kawai yake. To yau ma haka suke a zaune suna kallon talabijin tare da 'yar hira, yayin da Kairat ke kishingiɗe kan cinyar kakarta Ummin Sudan. Ummin kuwa tana faman tufke mata kitso, sai Kairat ta ɗago kanta tana kallon Ummin ta ce, "Ummin Sudan, idan kika tashi tafiya Sudan zan bi ki, sai na yi zamana a can gurin ki, kin ji?" Ummin ta yi murmushi tare da ƙara shafar kanta ta ce, "A ya haka kuwa Khairat, idan kin tafi karatunki kuma sai ki ya da shi?" Ta yi saurin cewa, "Ai mun kusa kammalawa, bai fi saura watanni 3 ba za mu zana jarabawa ƙarshe. Kin ga sai ku jira ni, da zarar na kammala sai mu yi tafiyar mu ko a ban Sudan." Ta faɗa tana mai kallonsa don ta ji me zai ce. Ya ce, "A'a, wannan maganar ba tawa ba ce ni kaɗai. Dole ne idan har da gaske kike sai mun zauna tare da dangin ubanki mu san me ya kamata mu zartar. Ko me kace Baffa, kana jin yar taka kuwa?" Baffa wanda tun da ta fara zancen tafiya Sudan ya ji 'ya'yan cikinsa sun soma kaɗawa har ya ji tamkar baya zai fito masa, ya shiga tunanin ta yaya zai bullo wannan yarinyar don kar ta yi masa salalar tsiya. Tabbas matuƙar ya amince ta tafi Sudan, tamkar ya yi ban kwana ne da cikan muradinsa a kanta. To wai ma me abin yi ne? Ta yaya zai iya hana ta wannan tafiyar? Abban Sudan ne ya ƙara cewa, "Ko Habu baya ji ne?" Yi saurin watsakewa daga tunanin da yake ya ce, "Ina sauraron ka Abba, kawai ina tuna wata magana da muka taɓa yi tare da marigayi ne, inda ya taɓa ce min ko bayan ransa ya fi so yarsa ta zauna a hannun danginsa saboda yana so ta saba da su sosai. Don haka ina ga zamanta a nan ɗin ya fi dacewa, don wannan yana ɗaya daga cikin muradin marigayi. Kuma ma banda abinki Khairat, muna zaune lafiya, muna matuƙar ƙaunaki. Ta yaya za ki tafi ki bar mu bayan ke ce muke gani muna jin sanyi? Don muna ganin ki tamkar muna ganin marigayi ne. Ki yi haƙuri ki yi zaman ki, ki ci gaba da karatunki. Ga ‘yar uwarki Nafisa nan, ku yi zaman ku cikin kyakkyawar kulawa. Ko ya kuka gani Saratu?" Gwaggo Saratu ta nisa tare da cewa, "Haka ne, duk abin da ka faɗa gaskiya ne. Sai dai ita ma Khairat ya kamata a duba uzurinta na son zama can ɗin. Sai dai kuma idan zancen aure ya tashi ya za a yi kenan?" Mama Iyani ta yi saurin cewa, "Ba wata tafiya da za su yi da ita. Haka kawai yarinya tana zaman zamanta cikin dangi ta je can ta manta da kowa. Idan kuma kuka aurar da ita can, ai shi kenan kun ƙara kashe rayuwar Muhammadu kenan. Ba shi ba har yadda ya haifa. Amma akalla idan tana nan to fa dole ne duk wanda ya ganta zai tuna da shi. Haka ma ko da aure ta yi, daga ita har 'ya'yan da ta haifa dole ne idan aka gansu a ce ga zuriyar Muhammadu nan." Ta ɗan yi shiru sai da ta ɗan huta tukunna ta ci gaba da cewa, "Ba wai ina son hana ku jikar ku ba ne, ina so ku gane cewa zamanta a nan shine daidai, don koda a ce marigayi yana raye zai fi son zamanta a nan da ta ƙara komawa can ɗin. Don haka kawai ke Hayar ki haƙura, Idan kun sami hutu sai babban ki ya riƙa kai ki can ɗin kina hutun ki, kin ji? Kairat ta yi raurau da idanunta, kuka ya ƙwace mata, ta dinga kuka tare da ƙara ƙanƙamin Ummin Sudan. Tana cewa, "Ummi, kar ku tafi ku banni, ni ke nake son zama da ke, don Allah ku tafi da ni sai na ƙarasa karatuna a can ɗin." Ummi ta ce, "Ya isa haka, dai na kuka, ba na son ganin ki cikin damuwa. Ina so mu bawa Allah zaɓi ya zaɓa mana duk abin da ya fi alheri da nan da can ɗin. Amma ina ga wannan maganar duk a tattara mu aje har zuwa jibi idan manaja ya zo. Ya ce zai zo da alƙalin musulunci don rabon gado saboda baya so sai an je kotu. To ina ga idan sun zo sai kawai a yi wannan maganar, daga nan duk shawarar da suka ba da to da ita ya kamata mu yi amfani." To nan fa kowa ya na'am da haka. Kaira ta cika da farin ciki don ta san insha Allahu ba abin da zai hana ta bi su Ummi Sudan, domin kuwa ta sani duk abin da take so shi baba manaja ke so, don haka tana da yaƙinin zai goya mata baya. Baba manaja wani babban shaƙiƙi ne, wato amintaccen abbanta ne, haka ma habibinsa wato masoyi. Duk wanda ya san abbanta dole ne ya san Alhaji Hassan, domin amintarsu ta samu asali ne tun lokacin da suke yara, kuma Hassan almajiri ne a gurin malam wato mahaifin Abba, tare suke komai na rayuwarsu har zuwa lokacin da Abba ya tafi Sudan neman ilimi. Shi ma Hassan bai ƙasa a gwiwa ba, ya bazama neman ilimin boko. To bayan dawowar Abba tare da su Kairat, lokacin ne ya nemi amininsa Hassan ya damƙa masa ragamar dukiyarsa tare da kadarorinsa. Duk wani sirrinsa ba wanda ya sani sama da Hassan, baya ɓoye masa komai dangane da rayuwarsa. Don haka Hassan ya fi kowa sanin sirrin Abba. Yana da matuƙar kirki ga riƙon amana, baya taɓa ko da ƙwandala ce cikin dukiyar Abba sai da saninsa tare da kadarorinsa. To ganin irin ƙaunar da Abba ke yi wa Kairat, shi ya san shi ma Alhaji Hassan yake matuƙar ƙaunarta, ji yake tamkar shi ya haife ta, haka ma duk abin da take so shi ma yana so. To bayan koma wasu baffa sashen su, ai sai ya kasa bacci shi da iyalansa, sai shawarwari suke ta yadda za su yi su hana Khairat wannan tafiyar. Sun yi duk wani kulle-kulle da makirce-makircen su, amma har yanzu sun kasa samun matsaya. Baffa ne ya yi murmushin nan nasa na mugunta ya ce, "Idan kin san wata ai baki san wata ba yarinya. Kai maza ɗauko min biro da takarda ɗana, yanzu zan nuna mata cewa ta yaro kyau take ba ta ƙarko." Cikin hanzari ɗan nasa ya miƙe ya je ya kawo masa biro da takarda. Baffa ya amsa ya yi wani rubutu a kai, da alama dai wasiƙa yake rubutawa. Bayan ya gama rubutun nasa ya miƙa wa ɗan nasa takardar ya ce, "Maza ka je ka yi min photocopy ɗinta yanzu nan ka kawo min." Ɗan ya karɓa cikin sauri tare da ficewa daga cikin falon. To su kuwa su Baffa suka ci gaba da tattaunawa. Bayan wasu 'yan daƙiƙu sai gashi ya dawo da takardar. Ya miƙa wa Baffa, ya nemi guri ya zauna, yana dariyar mugunta tare da cewa, "Allah daɗi, kai ƙarshe ne gurin haɗa togo. Wannan ai ba wanda zai ce ba gaskiya ba ne. Sai dai kuma ta yaya za a yi ka iya ba su ita ba tare da sun zarge ka ba? Ka san halin wannan munafikin Alhaji Hassan ɗin. Mugu ne na ƙarshe, yanzu zai tona maka asiri." Baffa ya dariya keta tare da cewa, "Ai duk zamansa mugu bai kai ni ba. Ni ɗin nan da kake gani ba abin da ba zan iya yi ba in dai akan kuɗi ne. Don haka na san ta inda zan bullo masa, banni da shi kawai." Ya sake kallon matarsa Lantana ya ce, "Na san za ku so sanin me wannan takardar ta ƙunsa ko?" Sai ta yi saurin ɗaga kai tare da matsowa kusa da shi ta ce, "Ƙwarai kuwa, tun ma ba mama ba da na ga sai wani zara ido take tamkar za ta ci babu. Ai kuwa, kalli idonta don Allah." Kowa ya kalli mama Iyani suka dinga dariyarta tare da tsokanarta ba ma kamar Nafisa. Baffa ya ce, "To, duk ya ishe ku haka, a daina dariyar mamana." Ta ce, "Yi min shiru ja'iri, ba kai ka ba su dama ba, da ba ka rena ni ba, har yaushe za su dinga mayar da ni abin dariya sai ka ce wata sa'ar su?"
Ta yi kwafa tare da turo dogon bakin nan nata gaba. Baffa ce, to ya isa haka, Allah ya baki haƙuri, an daina. Ya ƙara cewa wannan takarda ga abin da ta ƙunsa. Zuwa ga ‘'yata Khairat, assalamu alaikum, tare da fatan duk lokacin da wannan takarda za ta same ki ya kasance kina cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka amma. Bayan wannan, na sani ke mai ɗimbin biyayya ce a gare ni tare da ƙaunar duk wani abu da nake ƙauna. Don haka ina mai umartaki da ki kasance mai haƙuri tare da dogaro ga Allah a duk irin halin da kika tsinci kanki. Sai dai kuma ina mai miki wasiya da cewa ko da bayan rayuwata ban yadda ki je ko ina ba, ban ku amince ki zauna a hannun kowa ba sai hannun ɗan uwana masoyina wanda ba ni da kamarsa, wato Alhaji Abubakar baffanki kenan. Na tabbata shi kaɗai ne zai riƙe ki amana. Ki zama mai masa ɗa'a da biyayya. Ki sani wannan umarni na baki, idan har kika bijirewa umarni na to ban yafe miki ba. Allah ya haɗa mu aljanna, amin summa amin. Daga Muhammad Bello Sudan. To masu haro, bari mu tsaya a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kamin zuwan shiri na gaba nake cewa assalamu alaikum.